Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Komi da Lokacinsa na marubuciya Ramlat Abdulrahman Manga, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Ɓoye fuskata na yi ina dariya tare da cewa ni tsoro ma kake bani, tukunna ma dai 'yar nan. Daga nan ya fita bai kuma dawowa ba sai can da ya gama shirya komi sannan ya fito da ni tare da kai ni gurin iyayenmu. Aka yi mana nasiha sannan dattijo ya ce wallahi ka kuskura ka juya mata baya to na rantse da Allah sai na raba auren nan. Na gaya maka ka ajiye a ranka komi za ta yi maka dole ka yi haƙuri da ita sabida ta haƙura da uban 'ya'yanta ta zaɓe ka. Kaga kenan tilas ka rungumi damuwarta. Kar na ji kar na gani wani abu ya fito dan zan raba auren ba makawa. Insha Allahu ni da Inayat mutuka raba. Takalmin kaza. Daga nan ni ma ya min nasiha sannan muka fito daga gidan muka nufi inda motar shi yake muka bar garin cike da kewar 'yan uwana. Malik kam babu abin da ya dame shi dan ji yake yi kamar ya sauke wani ƙaton nauyi ne da yake kan shi. Abin da ya faru kuwa shine jiya da aka kira su Inayat har ta tsayar da Malik ta yi mishi magana. Ashe Ammi tana jin su kuma tana son ta dakatar da Malik akan ya haƙura da Inayat ya bar ta ta auri Ishaq. Shi ne ta ji ina roƙon da Inayat, shi ne ta ji roƙon da Inayat take mishi, ta kira shi ta yi mishi faɗa sannan ta je gurin kawunta. Ta zauna sannan ta ce mishi, kawu, na zo akan maganar Inayat ne. Dan Allah idan ka ɗauke ni kamar sauran 'yan uwana da ka haifa, dan Allah ka bar ta ta auri Ishaq saboda shi ne nake ji alkhairi a tare da ita. Sannan na sha musu istihara, wallahi bana jin komi a kanta da Malik. Ko da na ji na wani lokaci ne amma Ishaq nakan ji har abin yana faɗo min a raina saboda nutsuwar da na samu a kansu. Dan Allah ka bar ta ta rayu da shi. Yara kuwa idan ta so ta tafi da abinta, idan ta ga dama ta ba mu. Wannan nata ne. Shi ma Malik ɗin akwai ƙanuwar Nimra, Sabrin. Insha Allahu za a yi bikinsu da ita nan da wasu watanni. Ita ma kusan kamar su ɗaya da Inayat ma. Kaga kenan insha Allahu komai zai zo ya zamana ya wuce. Dan dama masu iya magana na cewa komai yana da lokacinsa. A duba maganata don Allah shi kenan. Tunda kin goyi bayan 'ya'yanki kin watsar da bawan Allah. Ubangiji ya albarkaci rayuwarsu shi kuma Allah ya ba shi ta gari. Abin da ya faru kenan. A wani hotel muka tsaya, faɗar haɗuwar hotel ɗin ɓata lokaci ne amma ɗakin da Isa ya kama mana exclusive ne. Ya haɗu iya haɗuwa tun da muka shiga ya riƙo hannuna muka shiga ban ɗaki ya tara mana ruwa domin mu yi wanka. Bayan mun gama wanka sannan ya ja ni muka je muka kwanta. Bayan kuma ya kankama, Doctor ya ce, "I love you Inayat, ke ce rayuwata, na gode sosai." Gyara kwanciyata na ina jin wani irin yanayi a kan shi mai cike da soyayyar shi. Kafin wani lokaci barci ya gaba da ni. Cikin dare ma dakta bai bar ni na huta ba, dama haka maza suke da naci, gashi duk yadda ya taɓa ni sai na gasa jikina sosai. Washe gari muka kama hanyar Saudiya muna yin umara. Mun yi umara na tsawon sati 2 muna idar da ibada muka wuce Dubai inda za mu kalli wasan tseren dawakai. Sati ɗaya a nan muka nufi Paris, a nan muka kalli Oscar Award. Sannan muka dawo Naija inda muka samu labarin gaggawa akan Anush. Sai da muka zo asibitin duk na ruɗe sai da dakta ya rungume ni na fashe da kuka ina cewa dakta kar ya mutu. Insha Allah ba zai mutu ba. Nan Malik yake ba mu labarin abin da ya faru. Da sauri na fito zan je ofis ina da baƙi da ke shi ya maƙale min ita kuma Anusha ta maƙale wa Ami shi ne na ɗauko shi idan ya kwana 2 ya koma. Shi ne kawai na hango shi a can swimming pool yana wasa da ruwa. Ɗago kan da zan yi na hango waccan baƙar ƙaddarar ta jefa shi cikin ruwan. Shi ne ashe ta duro shi ban sani ba kawai ban isa cikin ruwan na ciro shi da sauri. Ai dan jiya ne ma kamar ba zai kai ba. Ka yi haƙuri zan tafi da shi. Na gaya mishi to Inayatu duk abin da ya miki duk ɗaya ne, su duk namu ne ko? Abin tausayi haka duk muka ruɗe a nan yake bamu labarin bikin shi da ƙanwar Nimra. Sannan ita kuma zai ya sake ta. Barka na ce mishi sannan muka fito daga asibitin.
Lokacin Ammi da Mahanur za su zauna da yaran kamar wacce aka hana fita. Haka na dawo na ce su je. Yau za su dawo har dare. Can na ga Kadi ta shigo idanunta jajir sannan ta fita tare da Ammi. Wani irin sanyi ne ya shige ni, dole na kwanta a kusa da Anush. Zazzaɓi yana hawa yana sauka kafin zuwa asuba Ammi ta shigo ta same ni ina nafila. Bayan na idar ta shiga min nasiha, daga nan ta gaya min hatsarin su Malik da Dakta wanda zai ce ta aiko a kashe Malik shine tsautsayin ya rufta da mijina. Shiru na yi tare da ɗauke wuta. Malik ma yana nan ya bugu a kan shi don suna zargin ya samu taɓin ƙwaƙwalwa. Cikin wani irin dauriya da haƙuri na girgiza mata kai sannan na ce mata, ban ji komi a kan mutuwar ba. Ammi, lokacin da mamana ta rasu na ji a jikina amma ban ji Ishaq ya rasu ba, saboda ina jin bugun zuciyar shi a raina. Fitar numfashinsa tare yake da nawa. Kin san me yasa ban yarda ba? Mijina a zuciyata yake. Ban yarda zai mutu ba da sauran lokaci, don Allah kar ku. Shigowar Mahanur ya sa ni shiru ina kallon ta idanunta jike da ƙwalla cikin kuka ta ce, ki gode wa Allah Inayat, mijinki yana raye. Mu ne dai muka rasa namu yayan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba Ishaq ba ne ya rasu, ya Malik ne da Kayonde, direban da yake jan motar. Jina ne da gani na ya ɗauke baki ɗaya, ban san ya aka yi wa sai dai na san dai na tuntsira daga nan ban kuma sanin me ya faru ba. Sai bayan kwana 5 da rasuwar Malik tashi ne zan zauna aka maida ni tare da cewa sannu Inayat, Allah ya baki lafiya ya kuma ba mu haƙurin rashin Malik. Kuka nake son yi amma na kasa don dole ne shiru tare da limshe idanuna. Ina ganin hoton rayuwarmu da shi na baya da irin faɗan da muka yi da duk abin da ya faru a tsakaninmu. Hawaye ne masu zafi suka zubo daga idanuna. Ina tausaya wa yarana za su tashi babu uba. Dole na ga bayan Zee don rama abin da ta yi min. Ina kwance dakta ta shigo a lokacin Ammi ta tashi ita ma za ta banɗaki ta ce mata Hajara ta farka amma ba ta son magana, ko za ki mata magana ta wanke bakinta sai ya ci abinci. Ta shiga banɗaki ta yi uzurinta sannan ta fito ta zauna. Haka bayin Allah nan suka yi ta hidima da ni abin mamaki. Cikin jikina wanda bai wuce wata 3 ba don bai ma kai ba. Wanke baki ne na fara shan tea ina zub da ƙwalla ina son yin magana amma sai na kasa. Haka na zuba musu ido shigowar kuwa da Hajnan ya sa na zuba musu ido. Ammi an kama Zifa amma babu amfanin riƙe ta don ta haukace. Tana can tana cewa Nimra za ta kashe ta. Abubuwa marasa kyau. Dan cizge gashin gabanta da namanta take tana ci tare da ihu tana faɗar ita ta kashe Nimra. Ta so kashe Anti Inaya ta tafi ƙarfinta. Yanzu 'yan sanda sun kai sa asibiti amma tana can tana tona asirin kanta. Mun yi ƙoƙarin ganin iyayenta da suka zo ta'aziyya sun tsaya suka ce a'a babu ruwansu duk abin da ta ga yayi mata shine daidai. Ban taɓa sanin ina son Malik ba sai yau da yarana suka zo jikina cike da maraicin ubansu. Musamman Anush. Don haka na rungume shi tare da ‘yar uwarshi na yi kuka na more. Lokacin da batun mutuwar ya iso Cameroon, Dattijo ya zo mana a bakin shi nake jin an fitar da Ishaq daga ƙasar saboda ya samu matsala a spinal cord ɗin shi sun tafi ƙasar Germany don sun san aikin ƙashi da sauransu. A hankali rayuwa take wara mana cike da kewar Malik. Dama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi gaskiya da ya ce idan za ka yi soyayya ka yi ta dan daidai. Idan za ka yi ƙiyayya ka yi ta daidai. Yau gashi ina masifar kewar Malik saboda tsanar shi ya juye min kewar shi. Ban san ya aka yi ba sai dai lokacin da mama da dakta kuma yayar mamana da za ta bar garin Abuja na ji Ammi tana mata godiya tare da kuka sosai kamar za ta durƙusa mata. Bayan tafiyar ta Ammi ta kira Hamada da ta yi ta mishi godiya dan take gaya min ai sun bar mata dakta ne kamar yadda Malik ya nemi bayan tafiyar mu daga Kamaru. Abin da ya faru muna barin garin suna zaune tare da Dattijo da maman dakta. Suna ba shi haƙuri murmushi ya sannan kyawawan haƙorin shi suka bayyana ya ce wallahi ba na jin komai akan na rasa ta. Kawai uzurin da ta kasa min ne nake jin babu daɗi. Amma don Allah ko da ta dawo ita da Ishaq kar ku ware ta.
Idan kuka yi hakan, to tabbas zan kasance cikin salama. Sannan ina roƙon ku bar Dr. Ishaq ga Amina. Ba na jin zan yi nisan kwana nan gaba, don Allah ku bar Ishaq ya kasance da Amina mana. Haka zai sanya ni samun nutsuwa, don Allah ku cika min burina. Sun ba shi ƙwarin gwiwa tare da tabbatar mishi rayuwa da mutuwa duk na Allah ne. Wannan al'amarin ya girgiza dattijo, shi yasa da za su tafi suka bar mata Ishaq. Na yi kuka na tausaya wa Ammi, tabbas ita aka yi wa mutuwa. Bayan wata 5 aka dawo da Ishaq ya samu lafiya. Gidan Malik aka gyara mana muka koma tare da yaran. Idan ya je gidan Ammin baya dawowa sai ya ga dare ya raba. Ya tabbatar kowa ya kwanta sannan yake dawowa. Bai cika min magana ba, amma komi ina mishi yana min na rayuwa, kawai dai haƙƙin aure ne bai haɗa mu. Gashi wannan cikin ya sa ni feeling sosai. Don haka na je har ɗakin shi na zauna a bakin gadon shi. Kallon shi nake yana zaune ya tallafe fuskar shi. Sanya hannuna ne na janye tagumin da ya na ce mishi, ina cutuwa da halin ko in kula da kake nuna min. Idan laifi na yi ka yi haƙuri, ba zan kuma ba, but amma na gaji da wannan zama doya da manjan da muke. Sauke ajiyar zuciya ya sannan ya riƙo hannuna ya ce min, a ranar da za mu yi hatsari, kin san me ya faru? Duk wani lokaci da Malik ya haɗa duk wani dukiyar shi, duk a wannan lokacin Malik ya haɗa duk wani dukiyar shi ya saka sunan yaran shi. Sannan ya ɗauki wasu ya bani, dukiyar da ya bani domin na riƙe ki da yawa yake. Har na fatan na mutu na bar mishi ke. Ba don komi ba sai don yadda yake ƙaunar ki. Ya bani amanar mahaifiyar shi da ƙannen shi. Yara kuwa ya tabbata ko bayan ran shi za mu iya riƙe shi. Inayat, aure, haihuwa, arziki duk na Ubangiji ne. Wani bai isa ya baka su ba. Kishi masifa ce, kishi irin na Zainab masifa ne. Yarinyar ba ta da imani, shi yasa jiya da na ga tana bin bola tare da hauka tuburan ban ji tausayinta ba. Saboda abin da ta shuka shi ta girba. Ƙwallar tausayin Malik ya sa ni matsawa jikin mijina, na kwantar da kaina na ce mishi, ni da baby muna kewarka. Yanzu ka bar asibiti kenan? Gyara min kwanciya ya a jikin shi sannan ya ce min, dole ma kuwa. Abubuwan da Malik ya bari suna da yawa, ba zan iya haɗa ayyuka da yawa ba. A hankali yaranmu ya juya zuwa yaren kewar mijina da buƙatar shi. Bayan wasu watanni aka kira ni daga Gombe, Baba bai da lafiya, dole Ishaq ya raka ni. Ga shi cikina ya tsufa, haka na je na same shi babu inda yake. Asibiti muka kai shi, daga nan aka tabbatar mana yana da ciwon shuga, dole aka yanke masa ƙafa duka biyun. Gidan da na gina na Gombe aka kai shi tare da Hamisu, saboda sannan matan shi kan na ƙi yarda su dawo wannan gidan saboda dan shi ne na saya musu. Suka zauna, na ce musu gidan da na gina domin mahaifiyata ba za su zauna ba, dan ba su so ni ba. Yaransu kuwa suna nan a sake ana buga zawarci. Ƙazami ma kuwa, Allah ya kyauta. Bayan an gama komai muka dawo a gidan Ammi muka sauka, tana ganin mu ta fara dariya. Ta ce, son baka da tausayi, zan ƙwace ‘yata fa. Shafa kan shi ya tare da sakin murmushin jin daɗi ya ce mata, Ammi a yi haƙuri. Tafiyar ta ce amma ba zan kuma ba. Murmushi dai tare da ba su guri don na ga suna son magana da juna mai muhimmanci. Sun tattauna kuwa sannan ya turo Haisam ya min magana muka nufi gida. Bayan mun bar mata yaran a gidanta. Zehra ta haihu inda ta samu ɗa namiji aka sa mishi Malika. Ranar na yi kuka saboda sosai don burinmu ne da Ishaq. Hana ni zuwa sunan ya tare da cewa na duba kaina kafin na je sunan wasu. Haka ne haƙuri da su. Tafiya take tana faɗin, baki isa ba Nimra, sai na kashe ku, sai na kashe Malik. Nawa ne. Wata mota ce baƙa ta tsaya, wasu ƙartun maza suka sauka tare da kama ta suka sa ta a cikin motar. Sannan suka bar gurin da ita. Wani gida suka kai ta can wajen gari, gidan matsafa ne a ciki suna tsafi da mahaukata. Suna ganin ta ogansu ya fara bayanin yadda take. Ita ma kaucacciya ce kafin yanzu ta haukace, don haka abu uku zai yi amfani a jikinta. Su kwanta da ita sai su ƙwaƙule idanunta da nononta na dama. Su kusan rai 15 suka kwanta da ita tun tana ihu da neman ceto har ta suma. Daga nan suka yanke tare da cire abin da za su cire aka dawo da ita inda suka ɗauke ta. Washe gari da safe har gawarta ya zama kore shar akan haka aka yi ta yaɗawa a social media. Wannan abin ya masifar firgita ni. Duniya ba a bakin komai yake ba. Shi yasa na kuma natsar da kaina tare da nuna yardar Ubangiji.
Shi zai mallaka min mijina, babu ruwana da mugun kishi don masifa ce. Ina ƙoƙarin kyautata alaƙata da mahaifina, mahaifiyata da Malik, babu ranar da ba zan sanya su a sallata ba. Bayan wata 2 na haihu, inda na sami 'yan biyu duk mata, aka sanya sunan maman Ishaq da kuma Ammi. Muna kiransa Amal da Amila. Ta ko'ina buɗi yake shigowa mijina. Babanmu kam yanzu ya sadu da ya koma kamar inda ya koma gida da matan shi. Dan ya ce idan ya tafi babu ruwan shi, su nemi wani mijin. Yaran shi kuwa ya ce idan za su iya su zo su tafi, dangin shi suna buƙatar shi. Ganin yadda muka zama wani abu a cikinsu ya sa suka bi shi. Ba su san ba haka ba ne, da haka ko da suka bi shi abin sai da a'i kawai. Rayuwa ta tafi dan an yi bikin kuwa da Hajina. Haisam yana jami'in sojan Amurka. A nan yake karatun shi. Ƙannena su ma sun kuma haihuwa don Nusaiba yaranta uku, Maryam yaranta huɗu, ita da Bilkisu uku, Auta biyu sai ni mai huɗu. Kakanmu kuwa muna kula da shi, hatta mahaifiyar ya Ishaq, yarana ta ko'ina suna samun kulawa. Mahanur yaranta biyar, 'yan baya da aka aurar da su yaransu ɗaya-ɗaya. Na yarda komi da lokacinsa, kuma idan ya yi ba makawa sai ya faru. Kadi tana auren yayan Nimra Hashir har da yaransu biyu, ya kuma sanya ta ɗauki Habib ta haɗa su, yanzu suna Kuwait. Maman Ummi kuwa sai da na je har Kashere na nemo ta tare da mata abin arziki. Matar da ta fara taimako na lokacin faɗa na da Malik, ita ma na shiga har garin ne mata alkhairi. Ami ta kai mu har Kuwait mun ga dangi. Bayan shekara 5, ina taya shi saka kaya kawai ya zubo min ido, abu ɗaya ya rage ki ƙara sami shine in ji Malik. In ji Malik ya ce don Allah ki yafe mishi. Miƙewa ne sannan na riƙe hannun shi na ce mishi, yayana mijina, akwai wanda za ka nema wa yafiya ta ban yafe mishi ba? Ai tuni na yafe wa Malik. Sai dai ka yi min addu'a Allah ya sa wannan ƙunshin jikin nawa Little Malik ne. Murmushi ya sannan ya ce min, insha Allahu za ki haifa min abokina. Za ki haifa min abokina. Ni ma murmushi ne mishi tare da gyara mishi wuyan rigar shi. Alhamdulillah, a nan na kawo ƙarshen wannan labari mai suna Komi da Lokacinsa. Da fatan darussan da suke cikin wannan labari za a yi amfani da shi, saɓanin shi kuma za a watsar da shi. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni a koda yaushe domin ci gaba da kawo muku daɗaɗɗen labaru wanda za su dinga faɗakar da ku kuma su nishaɗantar da ku. Mun gode. Kar ku manta ku danna mana subscribe, comment and likes. Kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa. Dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon labari.